Amir Amira, Amir Amira.
Wai kai wani irin maye ne? An ce ba a son ka, ba a son ka, amma ka nace wa mutane. Daga yau kar ka ƙara shiga min harka. Ka ji na gaya maka, idan ba haka ba wallahi wallahi sai na sa an ci maka mutunci a cikin makarantar nan, ka gane ko? Ka shiga taitayinka. Na gaya maka.
Barka da. Bismillah.
Yawa. Abai aiki.
Alhamdulillah. Lafiya lau.
Na zo zan ga principal ɗin makarantar nan.
Principal? Ɗalibi ne kai ko dai zuwa dai kawai kai?
Na zo da ɗan same ta, zan yi wata magana aiki da ita ne.
Kai tafi ganin hajiya yanzu gaskiya aiki take. Amma dai zan ma tsaya, wai me ya kawo ka in ji
Baba, wannan saƙon ita ta tambaye ni. Inda yadda za ka kai mun.
Ni ban da ikon da zan tambaye, ina kan aiki.
Kana da shi. Amma zan da bar Allah ka sa mata magana ko ka ɗan kira mu ita.
Kawai abu ɗaya zan ma yanzu. Bari in kirawo masinja sai ya tafi da kai.
To shi kenan.
Yawwa, titibiri. Ƙaraso. Eh, zo bakin gate. Yawwa. Bari ya zo.
To shi kenan, nagode.
Koma da kanan. Koma nan ka tsaya. Ka ban mana ƙofa a buɗe, malam. Ai in aka zo rufe ta ake yi.
Assalamu alaikum, Mr. Security.
Hajiya tana sama ko?
Eh, tana sama.
Ko ta fito daga meeting?
Tana sama, tana zaune a office. Me yake faruwa?
Wannan ne wai ya zo, wannan ne ya zo neman ta. Ya zo wajen ta ne.
Ya zo wajen ta?
Eh, saboda haka ka kai shi.
Ai ba komai. Baƙonta ne ko dai an san da
Ni ban san, ni wallahi ban san shi ba. Eh.
Very young boy.
Wallahi.
Wai in tambaye ka, young boy. Wai me ka zo yi makarantar nan ne a taƙaice ma?
Na zo neman aiki ne.
Kai, I'm a surprise. Kalli ka, very young da kai. Yaro matashi. To kai yaushe ma kai karatun da ka samu kwalin da ka zo neman aiki makarantar nan? Kai kankanta da yau da madan za ta baka aiki, saboda madan da ke jiyo ma mu kanmu da kake ganin nan da kyar muka samu aikin nan da kake gani.
Ka gane wani abu, shi ilimi ba daga girman jiki bane ba, da ƙwaƙwalwa ne. Kada kai ne wajen tan jaraba ta.
Eh, haka ne, gaskiya ne. Mu je in kai ka, Allah baka sa.
Madam.
Yes.
Kamar yadda na faɗa miki, na karanci diploma ne a makaranta ta School of Technology. Last year na graduation. So shi yanzu dan Allah idan da dama ina so ki ban zama malami a makarantar nan. Zan koyar da ɗalibai can da ya kamata. Ina da ƙoƙari sosai. Zan iya koyar da su duk subject da kika ban kowanne, kamar English, kamar maths.
Stop. Waɗannan files ɗin da kake kallo, look this file. Masu digiri ne, masters, PhD suke zuwa suke neman aiki a gurin nan. Ka zo mun kai da common diploma ɗinka ka zo ka ce in baka aiki a nan. Me zan yi maka a nan gurin? Are you mad? Messenger, please come and take this guy now. You have to go.
Na ga madamin cewa ni madam ne ke ji a wannan aikin, bai zama lallai baka aikin nan ba. Amma dai ka ci gaba da trying haka, ka ci gaba da haƙurin, Allah ya taimaka ma.
Ina jin ƙarar muryar yarinya.
Ko wani abun ne ke son ya faru ne?
Inna lillahi. Kai mutumi na, amma kai ƙoƙari fa.
Inna lillahi! Salima! Salima! Wayo ƴata, me ya faru da ke? Ba abin da ya same ki ko? Dakata! Gaskiya na gode sosai, ka yi ƙoƙari wallahi. Na gode sosai da abin da ka yi min. Ba kowa ne ake mishi rashin mutunci ya saka mutum da alkhairi ba. Ka nuna min cewa zuciyarka fara ce, ka nuna min cewa kai kana da kirki. Na ji daɗin abin da kai mun. Wannan yarinya ita kaɗai ce a gare ni. Da ba don ka taimake ta ba, ban san ya zan yi ba. Duba da abin da kai mun, na yadda zan baka aiki a wannan makaranta.
Zaki ban aiki?
Zan baka.
Da gaske?
Ƙwarai ma kuwa.
Wallahi da kai sai yau idan ka ƙara shiga sabgar yarinyar nan, wallahi sai na sa an sassara ka. A karɓar mata assignment kake yi, kake kai wa malami ko? Wallahi da kai sai yau, na gaya maka, idan kuka ƙara haɗa hanya da ita, wallahi sai na sa an sassara ka. Sake shi da Allah.
Jabir, dama na faɗa maka yarinyar nan ka daina shiga lamarinta. Yanzu ga sha abin da ya faru. Ka zo ka sa sun gaggaya mana magana aikin banza.
Abdallah, yarinyar nan ba ni nake shiga harkar ta ba, ba ni nake son kula ta ba, ita take son kula ni. Ba ga kai ma shaida ne, assignment din ma ita take zuwa ta ce in mata, ba ni ba. Amma tun da ya min haka, kamar ya ƙara min ƙarfin gwiwar nema da zan je in ci gaba da kula ta.
Ke ce zuciya, in kika bar ni zan sha wuya, ban da ke a nan duniya. Ke ce zuciya, in kika bar ni zan sha wuya. Ciwon idanuwa suna zubar kuka. Zo kula da ni, gina suna wanka. Amir Amira, Amir Amira, ko zan yi shekara aro aro, kallon ki bana gajiya.
Aikin zai muku sauƙi. So, ku ɗan mai da hankali.
Wannan wani malami ne ke barin wani ɗalibin haka?
Sa wancan shi ake kira da Sa Ahmad, ɗan mai makarantar nan.
Ɗan mai makarantar nan. To shi malami ne a makarantar nan?
Sa'am ya kasance babansa ne tarin arziki ne. Na san za ka yi mamakin ganinsa a makarantar nan.
Eh, na yi mamaki. Malami ne shi ma dama? Shikenan. Mu je mu ci gaba da abin da
Ina wuni?
Lafiya kalau. Ina kika shiga ne sun da nake ta neman ki ban ganki ba.
Kaga, ɗazu ne aka kira ni cikin umma ya tashi babu lafiya.
Ayya su ayya.
Kaga na yan tsaron ma zuwa na dawo.
Ok, Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amu.
Ni ma idan kin je ki ce ina mata sannu. Kin ji?
Insha Allah.
Na gode. A ba da mata.
Amir Amira, Amir Amira, ko zan yi shekara aro aro, kallon ki bana gajiya, ko da zan rasa kaina.
Ka gani ko? Ba ta ɗaga wayar ba.
Yanzu ma ba ta yi picking ba.
Ba ta ɗaga.
To amma me yasa ba ta ɗaga picking ɗin wayanka?
Kawai wai sai ta ce wai aiki ne mata yawa, wai she is very busy, tana can waye da waye. Gaba ɗaya na faɗa mata da wannan ne. Ni kuma haƙura zan yi ita gaba ɗaya.
Baka tunanin canza ka dai?
Nawara ita ce wacce tun ina makarantar sakandare muke tare da ita muke soyayya.
Kun daɗe a shi.
Kuma har yanzu. Kuma ba ta daɗe sauyawa ba. Tafiyar ta wai ƙasar waje, wai ta tafi wai business.
Ba ta yadda za a ce in dai ba canza ka tai ba ka kira wayanta ba ta yi picking ba.
In ma ta ɗaga, sakanni ne take yin magana.
Akwai matsala. Akwai magana.
Na ji an kaɗa ƙararrawa, mu je mu sallami ɗaliban mu.
Okay. Tafi.
A san me wannan nake nuna ma?
A sai ka faɗa mu.
To wannan shi yake sa nake cin jarabawa a aji.
Dan Allah.
Kun ba wannan ba rayuwa ta
To kuma ni ma fa ko wallahi sai yanzu da ka faɗa nake ganin abin naka gaskiya ne wallahi.
Kai.
Saboda na ga kai baccin ka ma kake yi a aji ma.
Na shiga aji kawai bacci na nake, sai na koma gida nake ganin
Kuma kai kake ɗaukar first position.
Dole.
Ko ma abin yana ban mamaki wallahi.
Sai sa nake so in janyo ka a ciki, ka zo ka ɗan fara shan wannan ka gani.
To ai ni ko wannan ka san me, ina ganin shi a gidan baban mu yana so ƙannena. Wallahi ina ganin wannan abun a gidan mu. Ina yawan ganin shi sosai ma kuwa.
Lalle kuwa wannan ba na yara ba
To wai shi yanzu an sha wannan abin da ake ji da Allah?
Mun karɓe shi.
To me ake ji?
Zaka ji gaba ɗaya kanka yana baka sauti mai daɗi, zaka ji rayuwa
Kamar kiɗa haka, kiɗa ake yi a cikin
Bari ka ji, in dai zaka sha kuma sai ka zo ta ɗaya a ji. Kowace makaranta kake dole sai ka dinga yin ƙoƙari. Fara taɓa shi kaji.
To ni yanzu in na sha wannan abun ba zai nuna alamun ido na yi wani abun ko za a gani ba?
Ka sha ba ba abin da Ba abin da zai nuna, kawai ka sha, za ka ji daɗin sa.
Sa, na rantse da Allah. Wallahi sa ba na ba ne.
A'a, wallahi sa, wallahi Allah na shi, wallahi na shi, wallahi na shi, wallahi ba na ba ne ba.
Sa,
Sa wallahi Allah ba na ba ne sa.
Wallahi ba na Bane ba sa.
Allah. Allah sa ba na ba ne dan Allah.
An shiga shi nan ka samu za mu shiga halin wahala. Ka samu a cikin ka sani a cikin jaraba. Yana gani na da mutunci na. Ni ka ma cuce ni wallahi Allah. Ni ka gama ba ni babu kai, ka ƙara shiga harkata. Ba abokin kware ba ne ba kai. Allah rabu da shi ba sa ganewa.
Ya kike? Ya makaranta kuma?
Alhamdulillah.
Ɗauka kin san yau kin yi kyau sosai kuwa?
Na gode.
A gaskiya kina da kyau sosai. Kuma Allah ya miki sura mai kyau. Da aka ki gode wa Allah. Da ce kin san irin kyan da kike da shi, to gaskiya da kin dinga ɓoye kanki a cikin liƙaf. Saboda kina rikirkita mana makaranta. Zuciyata tana gaya min wani abu a kanki. Kuma na sani zunzurutun soyayya ce a ciki. Ina son ki fiye da misali. Amira, duk faɗin duniya nan babu wata halitta da take ki kyau. Da a ce wata da taurari za su haɗu a guri ɗaya, da ba za su kai zoben hannun ki kyau ba, balantana su kai ki. Tabbas kin haɗu, kuma a ko'ina ake neman mace kin kai. Ina so ki san wani abu guda. Babu wata halitta da zan iya so a ce ki. Ina son ki, ina son ki, fiye da misali.
Na gode sa Ahmad da wannan kalaman naka.
Malama sannu?
Yawa sannu.
Ya makaranta?
Lafiya kalau. Kai ne sabon malamin da aka kawo kenan.
Wallahi ni idan satin da ya wuce ma na shigo makarantar na samu aiki.
Allah sarki, sannu. Da fatan za ka koyar da ɗaliban mu yadda ya kamata.
Yau Insha Allah za a koyar da su yadda ya kamata. Ke ce malama Amira ko?
Wallahi ne ce.
Na yi mamaki nan ni ma sunana Amir, ma sunana sunan ya zuwa.
Ai kuwa dai, na gode sosai.
Na gode. Na ji labarin ma Yawa.
Sa.
Yawa.
Amir Amira, Amir Amira.
Amir, na gaba ɗaya ka canja kamar ba Amir ɗina ba.
Sorry da Allah na wara, na ɗan ajiye ki a nan ku wallahi ina sallama ɗalibai na ne, so ba na so in samu matsala da makarantar shi yasa.
Kuma ka jawo ni nan, ya kamata a ce mu samu wajen yin magana ni da kai.
A'a na wara, ina ganin nan zai fi, ba na so in shiga cikin makarantar nan, ba na so in takura kuwa gaskiya.
Ina ta kiran wayanka tun shekaran jiya amma ba ka shiga. Hankali na tashi sosai. Jiya na dawo, na san kana buƙatar ka gani, shi yasa ma na zo.
Thank you for that. Na gode da kulawarki.
Amir, na san fushi kake da ni kuma na san laifina ne. Ba na kulawa da kai kwata-kwata, amma na san laifina ne. Yanzu ina buƙatar ka domin gina sabuwar rayuwa ni da kai. Burina in saka idanuwana a kanka. Amir, kar ka zo mu tafi. Ka bar makarantar nan, babana ya nema maka aiki. Zai baka duk aikin da kake buƙata wanda ya fi wannan.
Nawara, ina so ki gane cewa yanzu wannan makarantar ta zama wani ɓangare a cikin rayuwata. Gaskiya ba zan iya quitting ɗin aikina ba domin in bi ki ki samu min wani aikin. Kuma kina aiki a can. Ko?
Sannu.
Sannu malama.
Yawa sannu.
Amir! Amir!
Ok, dama na gane sa ba za ka yi barin cikin makarantar nan ba.
Nawara! Nawara! Nawara, ki gafarce ni. Yanzu zuciyata ba mallakin take bace ba. Akwai wacce nake dab da sadaukarwa zuciyata. Sai zan tunkari babban ƙalubale a makarantar nan. Amma Allah ka sa'a.
A'a, faɗa mu. Akwai wani abu. Faɗa mun mana. Kun ga a cikin makarantar nan ba ƙaramin ji da ku muke a cikin makarantar nan ba. Don haka ku kiyaye. Duk yanzu na fahimci makarantar nan in kai misbehave korarka suke yi. So now be careful. Ba na son ƙara jin wani matsala ta ƙara faruwa. Be careful. Na faɗa muku.
Wannan mace take ƙara kira.
Na gaya ma ka kashe wayar, ka kashe wayar tun jiya da nake ta kashe wayar.
Sai kake ganin sai Kashe mana.
Kashe ta kawai mutum.
Kashe.
Sorry, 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 sir. Sorry.
Daman neman ka nake. Kai ne wannan sabon malamin nan da aka ɗauka wanda ya yi saving ɗin wannan yarinyar ko?
Eh, ni ne, ni ne, ni ne.
To na ga ta kai ta kanka fara yawa. Ka kiyaye. Ka bar hanyar da ba taka ba. Na gaya ma. Cin ni kaɗai. Da haka ka bar hanyarta. Da haka ka bar, ka ji dai na gaya ma dai. Ka kiyaye. Ka ji.
Gaskiya Amira tana burge ni. Yanzu babu wani abu da na saka a gaba in ban da samun nasarar kasancewa tare da ita. Ina so in mallaki zuciyarta.
Zuciyar wa?
Hamid! Kai? Hamid! Kamar a mafarki.
Mafarki kake?
Daga ina ka?
Ai ka san dan wane.
Wallahi ne mamakin zuwan ka garin nan.
Dole kai mamaki mana, tunda ba nema na kake ba.
Aba abokina, wallahi ka san tun da na samu aiki.
Dakata. Ka san me dalilin zuwa na garin nan?
To ina jin ka, me dalilin zuwan ka?
Soyayya ka da Nawara ita ta kawo ni garin nan.
Soyayya ta da Nawara ita ce dalilin kawo
Ita ce silar zuwa.
Hamid, ban gane so.
Dakata Amir. Ina so fa ka sani soyayyar da Nawara take ma a yanzu gaskiya ce. Ba abin da zaka ɓoye mun. In baka ga ba na san komai, dan kakkai tunanin ban sani ba, kakka ɓoyen komai.
Aboki na Hamid, ka gane ko? A yanzu haka akwai ƙudurin mallakar wata yarinyar.
Kada ka ce mun kana shirin ka saki reshe kama ganye. Ka san kun ka tashi faɗuwa za ka yi mai dalili.
Hamid kenan. Sakin reshen in kama ganyen da kake magana, baka tunanin ganyen zai iya tashi ya zama babbar bishiyar da zan ɗaura rayuwata a kai? Kai ba ma ni ba, har kai.
Amir, na ka ta an gama. Kada mu tsaya muna wannan da kai. Ka san cewar soyayyar da Nawara take ma gaskiya ce, ka fai tunani fa. Soyayya ta fa ta yanzu ta gaskiya ce fa, Amir. Ka san ba ni da wani aboki da ya wuce kai. Na baro inda nake na to domin dalilin soyayya ku. Kada kai mun haka.
Hamid, baka gane saƙona ba, amma ya kamata ka fahimce ni.
Wace fahimta kake so umma?
Gaskiya ba zan iya mallaka wa Nawara zuciyata ba a yanzu.
Kuma na faɗa maka akwai wacce nake shin zan mallaka zuciyata ba ita ba.
Wannan wacce hanya ce da tun kan na zo ake bani labarin ta ne, wai ita wace ce ne?
Ita ce wacce a duk lokacin da na zuba idanuna a kanta ba na iya ɗauke su. A duk lokacin da na zuba ta idanuwana nake jin bugun zuciyata, motsin jinina yana sauyawa. Ita ce wacce da tunaninta nake tashi kuma da shi nake farawa. Ta kai ta kawo idan zan yi rubutu ko zan yi zane, hoton fuskar ta kawai yake bayyana akan abin da nake yi.
Kai Amir, ina son sanin wai itan wace ce?
Ita ce rayuwata.
Dakata, Amir.
Hamid, dan Allah ka tsaya. Kai ni fa kawai Amira nake so. Yanzu ba na son wata Nawara, ka gane ko? Ba na son ta. Kawai shine magana. Eh.
Ni kake iya gaya ba ka son?
Ba na son ta.
Hamid, ka ji abin da ya ce ko? Ka ji ko? Hamid, ka kalli ƙwayan ido na.
Me?
Ka ce baka sona ko sakan ɗaya ba zan ƙara duniya ba sai na harbe kaina.
Amir, bindiga ce fa.
Bindiga?
Kana fa gani ba, bindiga ce a hannunta fa, Amir fa.
Nawara, ba na son naki.
Amir.
Ba na son naki, Nawara.
Amir, kana kan ba ka da hankali dama. Kana gani bindiga ce a hannunta fa, Amir fa.
Ta harbe. Hamid, ta harbe. Haka ta harbe? Na ce ba haka ta harbe? Me yasa ba ki harbe ba? Me yana ta harbewa? Ta harbe mana. Ka yarda da soyayya da take yi ta ƙarya ce? Ta ce ta harbe kanta, in na ce ba na so, to me yasa ba ta harbe ba? Ka ga Hamid, ga abin da zaka ce na gode kuma da abin da ka aikata. Na ga dalilin kuma ba na son ta. Ka gane ko? Na gode da abin da ka yi. Ba zan manta ba.
Kada ka ce haka.
Na gode.